To, wai wannan yana tambaya, ya sadu da iyali sai lokacin sallah zai iya yin sallah kafin yi wanka ko sai ya yi wanka zai yi sallah? Allahu akbar. Wannan ba abin dariya ba ne, abin tsoro ne. Yana nuna mana cewa muna kusuri a wajibinmu, ba laifinsa ba ne shi kaɗai, har da laifinmu dukanmu. Mun taɓa faɗi wata rana a wajen karatunmu na masallaci can cewan irin waɗannan mutanen da Allah sai ya tambaye mu a kansu. Mun zo muna ta shagala da wasu rigingimu da wasu ƙabayan da yanzu gashi har yanzu a cikin al'umma, ga wanda ya rubutun nan da gani ya iya rubutu, mai ilimi ne, amma har yanzu cikin al'umma akwai irin wanda ba su san irin wannan matsalolin ba. Amma kuma mu mun je mun shagala da wasu abubuwa daban. Ina laifi ka ɗauko ƙawa'idi ka fassara da Hausa ko da Turanci a yaɗa ma al'umma? Ina laifi ka karanta shi ma a kaset? Kai mai hali, in ba ka da lokacin da zaka zauna ka karanta, ka ɗauki nauyi in an karanta ɗin, ka ɗauki nauyin yin su dubbai a raba ma al'umman musulmi. A ɗauko matsaloli na alola a karantar da al'umma a hankali cikin sauƙi, a yaɗa ma al'umma, a riƙa shiga ƙauyuka. Alhamdulillah, yanzu muna da kwamiti wanda suka aka kafa, kuma wallahi suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, domin assasa makarantu a cikin ƙauyukan gefen garin Abuja, ƙauyukan Gwarawa. A cikinsu akwai wanda suka zo suka faɗa mun cewa wasu mutane ba su ma san daga ina suke ba, sun zo sun gina musu makaranta tun shekaru wurin shekara 4 ko 5. A makarantar tana nan a gina, azuzuwa da yawa, amma ba malamin da zai karanta. Saboda haka suna nan, makarantun ya kusan koma rumbu. Kaga duka wannan nauyi na ne ni da kai, wajibi na ne ni da kai, duk gudunmuwan da zamu iya bayarwa mu ga cewa mun bayar, ko da taimakon wani ne zamu bashi ya je ya riƙa karantarwa. Duk mafi yawan wanda muke zuwa mu zauna nan, mafi yawa za mu iya karantar da wasu ba na tsawon lokaci fannonin ilimi. Saboda haka duk yanda zaka iya bada gudunmuwa tserar da ƴan uwanka musulmi cikin ibadansu, cikin farillansu. To yanzu ya zaka yi ka ce wannan an isar masa da saƙon musulunci da kyau? Shi kan saƙon musulunci ma bai gama isan ma mutane yanda ya kamata. Baya da laifi in ba kusuri daga wajensa bane bai tashi ya je ya nema ba. Mun shagaltar da kanmu ne da wasu gardandami, ina Allah yake, yaya yake sauka, ya yake komawa, yake kaza, da Allah ba zai tambaye ka akan waɗannan abubuwan ba. Mun bar abubuwan da Allah subhanahu wataala zai tambayi bawa tun farko akan su. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. So dai wannan dan uwa, dole ne kai wanka a kafin kai alola, amma kafin kai sallah afwan. Ko da yake ban sani ba, idan kuma mai zurfin ilimi ne ya tambaya, kila yana tambaya ne akan mutumin da ya sadu da iyalin shi amma bai inzali ba. To shi ma wannan kuma wata matsala ce can da aka yi saɓani a ciki a fiqh. To amma dai a jamhurin malamai, wata mafi yawa, sun tafi akan shi ma dole ya wanka, domin akwai hadisin da yake cewa alma'u min alma'i ko innamal ma'u min alma'i. Wasu suka dogara shi cewa ai ba za a yi wanka ba idan wani ruwa bai zuba ba, wato idan ba a sami inzali ba. Amma dai wannan kauli ne mai rauni. Jamhurin malamai mafi yawan su, watan ko daukacin su, sun tafi akan cewa dole ne, idza massal khitanul khitana faqad wajaba al-ghusl, ko idza jawaza al-khitanul khitana faqad wajaba al-ghusl, wallahu a'lam. A ka gani, wannan yana tambaya, tambayar ta farko akan salatu tasbihi da yadda ake yin ta. A salatu tasbihi, a mutum a raka'an farko in ya tashi haka zai yi tasbihi kafa 15, sannan daga nan duk abin da ya yi zai yi 10. In yi ruku'u zai yi 10, in ya dago zai yi 10, in ya sujjada zai yi 10, in ya dago zai yi 10. Haka zai zama a raka'a ɗaya ya sami tasbihi 75 kenan. To haka zai yi a kowace raka'a har ya idar da sallar. An yi maganganu akan ta, wasu na ganin hadisin ta inganta, wasu na ganin bai inganta ba, wallahu alam. Amma da duk ibadan da za a yi don kusanci da Allah karɓaɓɓe ne wajen Allah, kuma ba sharaɗi ne inganci ba don yin ibada ta raga'ib. Kuma akwai ibadu da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tana cikin ibadun da ake cewa wanda ya yi ta su ɗaya a rayuwarsa Allah zai gafarta masa zunubansa. Amma ba sai ita, mutane suna yawan tambaya kan salatu tasbih, salatu tasbih. Akwai abubuwa da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, kawai wannan su ɗaya kawai, watan saboda ƙarancin lokacin da zaka faɗa, Allah ya yafe mashi dukkan zunubin da ya aikata komin girman su, in ya dace da faɗi daga zuciyarsa, ya dace da lokacin gafartawa, kuma bai amince ma makrullahi ba. Yana.